Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ina da Buri na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Madura ta iso Mina da ƙarfe 3 na yamma, inda ta samu mai nafe bai kai ta gidan Ummi. Tana biyan shi ta shiga. Yau ba laifi ba kamar kwana biyun da ta zo ba sallama ba. Ta yi sallama kuma ta gaishe su. Tunda Ummi ta ganta jikinta ya mugun sanyi dan ta ganta har da jaka. Ɗakin Ummi ta shiga ta zauna a kujera. Ummi na shigowa ta fashe da kuka har da shasheka. Ta miƙa Ummi takardar, buɗewa ta ta karanta. Jinjina kai ta sannan ta ciro wayarta daga caji ta shiga neman shi. Da kiran ya shiga, babu sallama ba komai ta ce mishi, "Ka riƙe gaisuwarka, na gode ka nuna min ni ban isa da kai ba. Sannan ai ni ba Kabiru ba ne da zai saka abu kai ko? Mansur, ka bani kunya, amma ba komai, zan kira Hajiya Badariya na faɗa mata cewa na yafe ka dan ban haife ka ba." Daga can ya ce mata, "Ummi na, yarinyar nan fa ba ta ji." "To ai kai na ga kana jin magana ta ko? Na gode da abin da ka aikata tunda babu wanda ya isa da kai. Shine har da saki ko? To Ummi na, me kike so na yi mata?" "Ka maida ta ɗakin ta. Shikenan, ta ci albarkacin ki, na maida ta. Shikenan Ummi, kin yi farin ciki?" Kashe kiran ta yi ta kalli Madura cikin tsare gida ta ce, "Me kika yi mishi da har ya sake ki?" Share kwalla ce sannan ta shiga bata labarin abin da ya faru. Shiru Ummi ta yi tana hango tilin laifin Madura kamar wacce aka matsa bakinta, sai da ta faɗa mata komai. Kau da kai Ummi ce ta ce, "Baki kyauta ba. Ni ban ɗauke ki a sarka ba saboda ni haihuwar mijinki ne kawai ban yi ba. Amma na fi mahaifan shi kula da shi don kusan a hannuna ya taso. Sannan ko ba Mansur ba, kar ki sake yi wa wani haka. Abin da kika yi sa ya sa shi ya fusata shi. Kuma ki yi tunani mana a matsayin ki na uwar yaron, ya za ki ji? Ni ba zan aura wa mijinki muwadda ba dan ya tozarta ki. Amma ina so ki sani soyayyar su tun tana tsumman goyo ne. Rabon jiniyo ya sa Mansur bai aure ta ba. Sai dai ba zan kuma shiga sabga ki ba matuƙar kika sake lakato shi. Dan ba lalle ba ne gaba na iya tankwara shi. Sannan ita muwaddar kin ga halin da take ciki na rashin mijinta. Babu wanda ya sai tunkare ta da maganar mijinki in dai ba ta kaba ta gama ba. Sannan bana tunanin har yanzu da soyayyar mijinki a ranta. Soyayyar da na gani ta mijinta ce. Dan Allah na haɗa ki da Allah ki zuba zuciyarki ruwan sanyi. Tunda muwadda ce matsalar ku, insha Allah babu ita babu mijinki. Ko da tana son shi zan raba ta da shi, saboda a duk lokacin da na ganki ina ji kamar ban miki adalci ba. Ke mace ce, idan kika hana Mansur da ƙara aure to kar ki manta ke ma za ki haifi yara mata. Idan aka yi miki haka za ki ji daɗi? Ban iya faɗa ba akan muwadda ko ba zan koya ba. Sannan kin ga garin hauka kun yi asarar cikin da kika lakato rigimar, ke a wahalce shi kuma shashashan yana can yana hauka. Ko an ce masa haka ake tafi da mace ta shiga hankalinta? Sannan idan ni ce ke ba zan taɓa nuna maka ina kishin ka ba, sabida na samu soyayyarka. Amma ina kun je kuna ta hauka, sai an taɓa ku ku ce kun yi digiri. Ki gyara shi ma zai gyara nasa. In ya zo kuma zan masa faɗa tunda na fahimci mu wadda ce matsalar ku. Zan magance matsalar da yardar Allah. Fita ta sai ga ta da flas ɗin abin karyawa da kuma kular farfesun nama. Ta ajiye mata ta ce, "Maza ki ciki kwanta." Wata munafukar kunya ce ta kama Madura ganin irin mutuncin Ummi. Ta zage ta yi mata faɗa sannan ta kuma shiga kulawa da ita. Shi kuwa Amman wata samina ya tafi a garin Ondo na tsawon wata 3. Tunda ya tafi kullum sai ya kira Salimi ya ji ko muna lafiya ni da yaron shi, dan wani irin fitinannen so yake wa yaron. Tunda Ummi ta sa shi ya maida Madura ya ƙara jin tsanarta, baya jin zai saba wa Ummi, amma dole ya san na yi da Madura. Matukar za ta ci gaba da yi mishi rashin kai to dole ya sa kafar wando ɗaya da ita, dan ba zai ɗauki rainin hankali ba. Kwanaki sun tafi sosai, wai har ya Na'im ya yi kwana 40 da rasuwa. Kwanaki 40 ɗin nan da suka gifta na yi su ne cikin wani irin yanayi mai wahalar faɗuwa. Ba zan iya tuna adadin ranakun da suka zo suka wuce ba, sai dai na san na zama kamar wata mutum-mutumi wacce aka sassaƙa. Ina ganin shige da ficen mutane amma ba zan iya cewa ga abin da suke yi ba. A haka rayuwata ta sabunta, duniya ta ta sauya daga walwala zuwa kunci. Ba ni da sauran uzuri da hanzari, abu ɗaya ke kawo min sassauci a zuciyata shine yin sallah da karatun Alƙur'ani. Tunda na shiga sawun takaba, Hajja ta kawo min wasu kaya koɗaɗɗu da zurmiƙeƙen hijabi, su ne kayan da nake rayuwa da su. Hatta wanka bana yin sa da sabulu ko saka mai mai ƙamshi. Zaman ɗaki ya aure ni, wanda idan ka ganni a waje to akwai babban dalili ne. Abinci da ruwa Hajja ke kawo min, shi ma sai ta sa ni a gaba sannan nake iya cin sa. Wani lokacin har kuka take samun kafin na iya ci. A yau da ake wainar sadakan 40 ta Na'im ta ƙara sa ni kunci da zubar da hawaye. Na ƙara tabbatar da na rasa Na'im, rasawa ta har abada. Haka kuma na rasa farin ciki na. Ummi ce ta same ni ina zaune, hawaye na bin kunci na. Tausayina ne ya kama ta ganin yadda na zuke na rami, babu komai a fuskata banda ido da dogon hanci. Zama ta kusa da ni tana fuskanta ta. Hannuna ta riƙo wanda ya ankarar da ni zuwanta, share hawayen fuskata ne ina kakallo murmushi. Ummi, barka da zuwa. Kai ta gida tana kallo na kamar ba za ta yi magana ba, can ta nisa ta fara yin magana. Rayuwa ba za ta yiwu babu rakiyar alƙalman kaddara ba Muwadda. Mutuwa aba ce da ta zama gado a gare mu, wanda kowa da ke ga yana tattaki a duniya jiranta yake. Kunci ko shiga damuwa ba shi zai nuna mun yi rashin wanda muke so ba. Jajircewa da tsayuwa wajen yi mishi addu'a shine abin da zai yi sauƙin riskar su inda yake. Tabbas hakan da kike yi kamar kina fushi da yin Ubangiji ne Muwadda. Bayan shi ya baki Na'im a lokacin da tunaninki bai baki zaki same shi ba. Shin baki gode masa ba a bisa ni'imar da ya miki wajen baki rai da lafiya ba, ya kuma baki kyautar yaron da ne ya kuma baki kyautar yaro da Na'im? Hawayen da take ƙoƙarin sayarwa ne ya kubce mata cikin raunin murya da karkarwa ta fara magana. Ummi, na gode masa, sai dai nauyin da nake ji a kirjina ya ki bari na. Tausayin jaririn da zai rayu babu uba nake Ummi. Ina tausayin rayuwarsa nan gaba. A ina ne zan samu wanda zai maye gurbin Na'im, wanda ya sadaukar da rayuwar jin daɗinsa saboda ni? Ya fuskanci kunci na, ya katange ni daga cin haram, yake girmama kowace kalmar da za ta fito daga gare ni. Ummi, Na'im zakka ne a cikin mazaje a yayin da maza ke nuna kumajinsu da kwanjinsu akan matayensu. Shi kaffa kaffa yake da ni, yana nuna min nima ina da iko da shi, kwatankwacin yadda zai yi iko da ni Ummi. Fada akan Ummi ne ina kuka mai sauti wanda ita ma hawayen take ji na tausayi na. Hajja da ke uwar daka tana matse hawayen da ke kan fuskarta, bata taba tsammanin Na'im zai samu irin wannan soyayya a wajen Muwadda ba. Bata ɗauka haɗin da ta yi shi cikin son ranta da kuma ƙarfin ikonta zai zama wata alaƙa mai ƙarfi ba. Yau gashi tana ga kamar Muwadda ta ninka ta san Na'im ne, bayan ita ta rayu da shi tun ƙuruciya. Ina zan samu kamar sa Ummi? Ta yaya hawaye zai daina zuba a kan ido na Ummi? Allah zai baki wanda zai kula da ke fiye da Na'im Muwadda. Shi ke da hikima akan komi da kowa. Ko lokacin da ya baki Na'im baki tsammaci samun sadaukarwa da soyayyarsa ba, amma cikin hikimarsa ya mayar da ku abu guda. Ki mika lamuranki gare shi, shi zai isar miki akan komai. Duk wanda ya ce kaka na kayi to hakika ya manta Allah. Allah ne, shi yasa shi ma yake mantawa da shi. Yanzu kina cikin ibada ne, ki daure kina arar juriya akan fuskarki har zuwa lokacin da zaki gama ibadarki. Ina fatan zaki rage wannan kuncin, ki fuskanci zahirin da ke riskarki. Kai ta iya gyaɗa Ummi amma bata iya magana ba. Dan a zahiri magana tana yi mata mugun wahala ne yanzu kamar yadda ba ta iya juriyar yinta. A haka bacci ya awon gaba da ni wanda zan iya cewa na manta rabona da yinsa kusan tun kafin rashin lafiyar Na'im. Ban san yaushe mutane suka ragu suka kama gabansu ba, sai dai na tashi na ga babu Ummi babu sauran 'yan uwanmu da suka zo daga wurare daban-daban. Amma alhamdulillah na ji sauƙin nauyin da zuciyata take min. Na kuma ji kaina ya min sakayo daga nauyin da shi ma yake min. Sai dai ina jin rashin ƙarfi da kuzari a tare da ni. Bayan wata 3 a dukkan tsawon watannin nan Madura tana wajen ummunmu. Kulawa take bata sosai da sosai kamar uwar da ta silar zuwanta duniya. Duk da cewa hakan bai kamsa tsaron Madura ba kamar yadda bata jin ko da ɗigon ƙaunarta. Dan har ga Allah kishin Muwadda da kuma haushinta da take ji shi kaɗai ma ya ishe ta. Gashi an ce mata ya mani ya mayar da ita, amma a tsawon lokacin nan babu wani abu da ya shiga tsakaninsu da ita. Dan ko so ɗaya bai taɓa kiranta ba kamar yadda ko ta kira shi wayar ba ta shiga. Haka a ɓangaren Ummi tana matuƙar jin tausayin Madura ɗin, wadda take ganin ita ta jarrabawar ta soyayyar Mansur ce, a yayin da shi kuma hankalinsa yana ga wata daban.
Hakika al'amarin Ubangiji girma gare shi. Ranar Asabar kamar wasa ta tsinkaye muryar Yaman suna gaisawa da su mama da Umma. Wani sanyi ne ya ratsa ta wanda ya sa ta sauke ajiyar nan nauyin zuciya wadda har Ummi da ke nesa da ita sai da ta ji. Da sallama ɗauke a bakinsa ya shigo falon Ummi, hannunsa janye da katuwar jaka. Amsa ta yi fuskar ta ba yabo ba fallasa wanda ya sa jikinsa yin sanyi. Ya ɗan yi murmushi kaɗan. Ummi, na same ku lafiya? Alhamdulillah, ya hanya, ta faɗa tana tashi. Kicin ta shiga don sama mishi abin da zai sa a bakin shi. Barka da zuwa Hero, Madura ta faɗa cikin tsoron amsar da zai bata. Kallon ta ya bai mata magana ba, ya watsar da ita, amma yana mamakin ta yanda ta zo ta bararraje a gidan da ba nasu ba. Gefe guda kuma yana girmama rashin kunya irin tata. Shigowar Ummi ce ya katse musu shirin da suka yi. Faranti ta ajiye mishi wanda yake ɗauke da plate ɗin shinkafa da miya wadda aka ƙawata da kifi. Gefe kuma kwano ne ƙarami da haɗin salad. Sai kuma robar zoɓo a gefe. Bismillah, ga abinci nan, na san baka tsaya ka ci abincin kirki ba. Murmushi ya ce, na gode Ummi. Zama ya gyara ya fara kwasar abinci yana mata santi, sai hira suke tana tambayar shi aikin da yake. Hakan ne ya ƙara kular da Madula. Hakan ne ya ƙara kular da Madura. Dan ita ta ɗauka Ummi za ta fara da yi mishi faɗa ne, amma madadin haka sai wani ririta shi take yi. Fu ta miƙe ta shige ɗaki, suka bi ta da kallo. Murmushi Ummi ta idan dama abin da take so kenan. Mika mata jakar da ya zo da ita ya yi, Ummi, ga ɗinkunan mu wadda da jiniyo nan na fita daga takaba. Dan lissafi na nuna mun gobe ne za ta fita daga takaba. Kai Ummi ta gyaɗa ta ce, wannan ɗawainiyar da kake tana yawa Mansur. Kulawarka akan mu wadda kullun ninkuwa take wanda har ta kai da ka kasa wanzar da adalci a iyalanka. Ni uwa ce kuma mace a gidan mijinta. A matsayina na uwa ko matar aure ba zan iya jure rashin adalci irin wannan ba Mansur. Ba ma ni ɗaya ba, kowace mace ba za ta iya jurar rashin adalci ba. Ba fa wayanka ba ne riskar soyayyar mu wadda a zuciyarka, amma kuma yadda kake biyo wa zuciyarka da yi mata ladabi akan duk abin da take so. Dan kana son Muwadda ba yana nufin zaka saki abin da ke hannunka ba ne. A wannan duniyar da rayuwar da muke ciki, samun macen da za ta so namiji kamar Madura abu ne mai wahala Mansur. Duk abin da kaga Madura tana yi ba hauka ba ne, tsananin soyayyar ka ce da kuma kishinka da take yi. Ko ba komai ta cancanci ta samu kulawarka. Kallonsa ta ga ya sun koyar da kansa kasa da alamu yana sauraron ta ne. Kai ma kana da naka laifin da ka hukunta Madura da lafiyarta wanda Allah ya kawo sila da ajalinta zai iya riskata a lokacin. Kana ga shikenan ka zama silar mutuwar rai kenan ko? Ko kuma ka jawo mahaifarta ta samu matsala, kana ji kana gani sai a rasa, sai ta kasa haihuwa. Baka yi adalci ba, ka ji tsoron Allah ka gyara tsakaninka da iyalanka. Ina jin tsoron a tambaye ka akan waɗannan abubuwa Mansur. Kana da ilimin ka, ya kamata ka yi abubuwa irin na masu ilimi. Idan ita akwai kuruciya a kanta, to ka tuna kai akwai girma da shekaru a tare da kai. Rabuwa da Madura ba shi zai kawo ƙarshen komai ba. Idan har mu wadda za ta iya rungumar kaddarar ta hannu biyu, me zai hana kai ba za ka ɗauki Madura a matsayin taka kaddarar ba? Ba sai na faɗa maka komai ba, don idanuwanka sun riga da sun gane maka haka da kuma kunnuwanka. Muwaddan da ka sani a baya ba ita ce ba a wannan lokacin. Ya kamata kai ma ka sauya Mansur. Dagowa ya da rananne idanuwansa wanda suka gama rinewa da ja. Ummi, na kasa jure ɗabi'ar Madu ne. Ko ya ta yi abu haushi da zafinta nake ji. Tashi ce ta shafa kansa, ka gwada kallonta a matsayin matar da ka zaɓa ba wadda aka ba ka aurenta ba. Ka kalle ta a matsayin masoyiyarka ta har abada ba wadda take barazana da samun farin cikinka ba. Ka miƙa lamuranka ga Allah, zai kawo maka sauƙi. Ka mallaki zuciyarka, ka zama kai kake da ita ba ita take sarrafa ka ba. Komai zai zo ya wuce, zai zama shafin ƙaddararka ne da aka buɗe maka. Idan ka kalli Madu a matsayin shafin farko na nasararka, sai al'amuranka su zo da sauƙi. Idanuwanka su kalli Muwadda a matsayin 'yar uwa da jininku ya tsaga yake gudana, wadda za ka tsaya mata ka kare mutuncinta, ko da zuciyarka ba ta so. Ciki kuwa har da nema wa matarka waje a cikin zuciyarka. Zan shiga ciki na kira matarka ku tafi. Amma ka gyara mu'amalarka da ita, za ka ga ta canja.
Za ta girmama ka ta soka. Dan ta fahimci mu wadda ita ce ruhinka, shi yasa take maka dukkan abubuwan da take yi. Kai ya gyaɗa yana girmama nagartar Ummi. Gefe guda kuma yana girmama ƙarfin imani irin nata. Tabbas Ummi uwa ce. Zai yi ƙoƙari ya girmama matsayinta insha Allahu. A ɓangaren Ummi, tana shiga ɗaki ta samu Madu, ta ce ki haɗa kayan ki ki mijinki, ba na son wata matsala ta ƙara kawo ki nan wajena. Dan hakan zai nuna min ke sakaryar mace ce a gidan mijinta da bata iya sarrafa shi ba. Idan kika kwantar da hankalin ki ya girmama auren ki fiye da kishin ki, a nan zaki ga cewar ke ma mace ce da babu wadda za ta sha gaban ki. Kowace mace a gidan mijinta akwai kalar matsalolin da take fuskanta. Sai dai matsalar wani za ta fita wani. Haka shi kuma namiji ba a sa shi dole ko a hana shi. A yanzu na tirsasa Mansur a kanki, amma nan gaba kika sake bari sakarcinki ya rinjayi tunaninki har ransa ya ɓaci, ba zan shiga maganar ba. Dan a yanzu na samar miki adalci, amma a nan gaba shi zan sama wa adalci. Tana gama faɗa haka ta shige ta bar Madura da tufka da warwara. Gaskiyar da Ummi ta faɗa mata ta tsoratar da ita, ta kuma faɗa mata maganar da a zahiri hakan take. Ajiyar zuciya ta sauke, insha Allah zan yi yayi na samu kaina martaba a idan Hero. Akwatin kayanta ta figa wanda dama a shirye yake, ta fita. A nan su ma suka miƙe suka yi wa Ummi sallama, tana musu fatan alkhairi tare da sauka lafiya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.